Labari da ɗumi-ɗuminsa, Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya sallami Red Cross. Red Cross dai kowa ya san aikinsu, wani non-governmental organization ne da ke ƙasan America wanda suke aikin taimako na gaggawa. Taimako na gaggawa aikinsu kenan, taimako na gaggawa aikinsu kenan. To shugaban ƙasar Nijar, za ku gani a nan, ya kore su. A labarin ABC News ya nuna cewa an kore su daga ƙasar Nijar saboda ana zargin cewa suna ba wa 'yan ta'adda makamai, ana amfani da su, suna zuwa taimako na gaggawa, wanda ya jikkata aka harbe shi ko marasa, that is civilian wanda aka harbe su, su suke zuwa su taimake su da magani da kai su asibiti. Aikin su kenan, aikin Red Cross, wanda ya ji ciwo, taimakon gaggawa. To ana zargin su cewa suna amfani da wannan taimakon suna ba wa 'yan ta'adda makamai, kamar yadda aka zarge su. In kun iya tunawa, an zarge su a Najeriya ma. An zarge su shekara 3 zuwa 4 da ya wuce. Shugaban gwamnan Maiduguri, Babagana Zulum, ya zarge su cewa shi bai yarda da su ba, suna ba wa 'yan ta'adda makamai, don haka su tattara su bar ƙasar, shi ya kore su. In kun iya tunawa, a Najeriya ma an zarge su. To shugaban, labarin dai yana circulating, amma zan kawo muku asalin full details abin da ya faru insha Allah. Na samu cikakken labari zan gaya muku abin da yake faruwa na koran Red Cross daga ƙasar Nijar. An kore su ne ba don komai ba saboda ana zargin cewa suna ba wa 'yan ta'adda makamai, suna zuwa. So in ka duba kuma labarin gaskiya ne fa. Ko lokacin da suke Najeriya ma za ka ga wayannan NGOs, Red Cross ɗin, za ka ga suna shiga jeji inda Boko Haram da suke da sauran 'yan ta'adda, amma ba a kashe su, ba a kama su, kuma suna tarayya da 'yan ta'adda. To abin sai fara baka mamaki, me yake faruwa ne, me yake faruwa ne? Wayannan mutanen, ka san, bari in gaya muku wani abu fa, su wannan Yahudawan, Turawan nan suna amfani da dabaru da yawa na ƙoƙarin cewa suna yaƙan mu da wayo, amma ba ma ganewa. Amma sannu a hankali yanzu mun fara ganewa, mun fara gane me yake faruwa. In kun tuna a cewa wannan NGOs ɗin nan sun zo suna shiga jeji inda ma ba a shiga, za ga 'yan ta'adda suke, amma sai ga sun shiga sun fito, kai kuma baka isa ka je gun ba. To me suke zuwa yi? Kwanaki ba an kama wani sojoji guda biyu, Chad sun kama sojoji guda biyu a dajin Sambisa Forest, wanda yana ciki bayan an kashe 'yan ta'addan Boko Haram aka sami sojojin ƙasan France guda biyu a ciki ba? Me suka je yi? So ana wannan labarin zai iya zama gaskiya cewa wayannan mutane sun san me yake faruwa tsakaninsu. You understand? Shi yasa za ka ga cewa wayannan sojojin suna zuwa su sa sansanin su a wannan bodan tsakanin Najeriya da Chadi, Najeriya da Nijar. In kun tuna cewa da akwai sojojin Amerika tsakanin bodan Najeriya da Nijar. Nijar ma suna da sojojin bodan su, suna da shi. Chadi da Nijar suna da sojojin France da sojojin America. You understand? Amma yanzu dai Chadi sun sallame su, a ƙasar Nijar sun sallame su, sun sallami na France, Najeriya ma sun sallame su. Yanzu dai a yanzu a Najeriya ban da tunanin cewa akwai wani sansanin sojan America ko na Faransa a Najeriya, babu shi tukunna. Amma Tinubu yana ƙoƙarin kawowa, amma insha Allahu ba zai ci nasara ba. To abin da yake faruwa kenan, shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya kori Red Cross daga ƙasansa, ya ce baya so ya gansu saboda akwai zarge-zarge, ma bai tabbata ba, zarge-zargen cewa suna ba wa 'yan ta'adda makamai. Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina, Allah sa mu dace.